الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. كما قال يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمرة. رواهما الترمذي. An karɓo daga Saidi Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ya ti alal nasu zamanu, zamani zai zo wa mutane nan gaba, asabiru ala dinihi, wanda ya haƙura ga bin ƙa'idojin addininsa, kalqabid alal jamrati, kai ka ce mutumin da ya riki garwashi ne. Ma'ana za a yi ta tsangwaman mutum, a yi ta tsangwamansa, a rinka raɗa man sunaye kala-kala, a rinka ɓata shi, a rinka wato yin abubuwa na dai dole sai an shafa masa fenti da ainihin kashin kaji. An Ma'aqil ibn Yasarin رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العبادة في الهرج كهجرة إلي. رواه مسلم والترمذي. An karɓo daga Ma'akil ɗan Yasar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce al'ibadatu fil harji, ibada fil harji a zamanin rashin kwanciyar hankali, ka hijiratin ilayya, kamar hijira ce zuwa wajena. Ma'ana ladarta kamar hijira ce zuwa wajena. Saboda al'adar mutane idan babu natsuwa to za ka ga ibadar su tana da rauni. نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم في زمان من ترك منكم عشر ما أمر به هلك، ثم يأتي زمان من عمل منكم بعشر ما أمر به نجا. An karɓo daga Sayyidi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da amin tabbata gare shi ya ce innakum ku fi zamanin, kuna wani zamani, man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka, wanda ya bar 1 bisa 10 na abin da aka ce yayi to halaka zai yi, saboda ya bauɗe. Sun mai ati zamanin, sannan kuma nan gaba za a yi wani zamani, man amila minkum, wanda ku musulmi ya aiki, bi ushri ma umira bihi naja, wanda yayi 1 bisa 10 na abin da aka ce yayi to ya sha. Ba don komai ba sai don rigingimun zamanin ba ƙanana ba ne, fitinu na zamanin ba 'yan mutsil ba ne, wahala ta lokacin ta fi ƙarfin ɗan adam. To a yanzu in dai ba lokacin ake ba to an so mu shiga. Domin yanzu abubuwa masu shagaltar da mutane idan ka soma lissafi ba za ka iya ba, wanda a zamanin da babu ruwansu da waɗannan ababen, amma yanzu sun zo sun zamanto mutane alaƙaƙai alaƙaƙai, ba yadda za ka yi sai ka yi su. Na'am. Hululul khasfi wal mashi wa anwa'il bala'i bi kasratil isyan. Wannan nukta za ta bayani akan saukar kisfewa da shafewa da dangogin bala'ai kala-kala bi kasratil isyani, amma saboda yawan zunubin mutane shi zai jawo wa'annan. Wato shi wannan babe ko da yake dai ya tarbi yan hidimomi da suka ɗan fizgi hankali na, babe ne da yake buƙatar tun farko a yi bayanin waye shi. Idan ka karanci baben nan zai maka bayanin cewa mutane akwai lokacin da idan suka bar 1 bisa 10 na abin da aka ce su yi, Allah zai kama su da laifin da ba za su tsira ba.
Sannan kuma wani zamani zai zo wanda yake idan suka aikata ɗaya bisa tara, ɗaya bisa goma, to sun tsira. Da farkon farawa, abin da wannan babu zai nuna mana, wato rahamar Ubangiji wacce ta haɗa bayinsa. Na biyu, ibadar bayi ba ita ce za ta kai su gaci ba. A'a, ansawar kiransu, amincewa Allah da suka yi, yin iya abin da za su iya da suka yi, shi zai kai su gaci. Abu na uku, wannan babu yana nuna mana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah da ɗai bai taɓa, ba zai taɓa kallafa wa wata rai abin da ba za ta iya ba. A ƙarshe, abin da Allah tabaraka wa manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana cewa ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa sai dai idan Allah ya dirmiya shi, illa an ya tagammadahu Allah bi rahmatihi, sai idan Allah ya dirmiyar da shi cikin rahamarsa. Aka ce hatta kai, annabi ya ce hatta ni. To kaga wannan ya riƙa fitowa ɓalo-ɓalo cewa Allah ba ibadar mutane ce take sa ya ji kansu ba, amma ansawar kiransu. Yaya kana da damar da za ka yi ibadar, ko kuma a'a kana da wasu makarai, wasu shingaye, wasu tarnaƙai, wasu dabaibayai, wasu gindaye, jam'i na gindi ko? To duk wa'annan idan mutum yana da su, Allah yana izna da su. Amma kana firi a zamanin ka ko shela ba a yi. Malam Bukatar, ai an yi zamanin da ko shela ba ka ji, ko shela ba za ka ji ba, ba komai a natsa ake. Amma yanzu ka zo zamanin rediyo, ka zo zamanin satellite, ka zo zamanin internet, ka zo zamanin jarida, ka zo zamanin rigima, ka zo zamanin kuɗi, ka zo zamanin waye, ka zo zamanin waye. To ya za ka yi? Duk wanda ka ce ba za ka yi ba, ba za ka iya ba. In ka ce ba za ka ba, za ka samu tawaya a tare da kai. Amma mutanen da babu balantana su ɗora a ka. To abin da ya gaya nan har ila yau na ƙarshe, wannan yana nuna mana cewa musulunci kullum yana izna da yaya mutane suke. Ai kaga idan ka samu kanka cikin halin tafiya, sai musulunci ya ce to wani fa ya samu uzuri. Me za a yi? Ubangiji ce ku rage masa sallah. Saboda me? Ana izna da lokacin da situation naka, yanayinka. To kaga tunda wannan ita manufar musulunci tare da kowa, to hatta mutanen zamani ma manufar musulunci ce a tare da su wannan. Ba ala ayi halin dai sai mu ci gaba. A to wannan kuma bayani akan cewa za a kisfe mutane, za a shafa mutane, akwai nau'o'i na azaba kala-kala da za su zo. To wannan al'umma za Allah sallallahu sallama, kamar yadda kowane mu ya sani, ba za a dinga jifarta da duwatsu ba, Allah ba zai wannan ba. Al'ummar annabi a ce an shafi wata ƙabila babu ita, balantana ita al'umma gaba ɗaya, Allah ba zai wannan ba. A ce ga mutanen gari kaza yau duk sun koma birai, ko mutanen gari kaza yau duk sun koma awaki, Allah ba zai wa al'umma annabi wannan ba. Amma abin da zai faru, za a shafa mutane, ma'ana ga mutane amma kai ka san ba mutane ba ne. Kamar yadda Larabawa suke cewa zahaba nasun wa baqiyan nasu, mazaje sun tafi sai dai mazari. Mutane ga su kamar suna da hankali, amma hankali suke da shi na birai.
In ban da ɓanna da tsalle-tsalle ba abin da ke gabansu. In kana so ka ga sun taru sun yi haɗuwar ɗango, ka ce za a yi bol. Yanzu nan sai ga an cika cika makil, ba abin da suke so sai a yi tsalle-tsalle, a yi waye, a yi waye, a yi waye. To kaga waɗannan an ba su hankali na me? Na birai. Na'am. Wato sai ni yawa. To waɗannan ababe malamai suka ce ababe ne da za su zo ma'anan ba lafzan ba. Saboda al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallama tana da aminci guda biyu wanda ta tsere wa sauran al'ummatai da su. In ba dan waɗannan amincin guda biyu ba, da al'umman nan yanzu babu ita, an shafe ta. Saboda duk abin da ake a fusa ta Allah ya shafa al'umma, an yi wanda ya fi wannan a al'umman nan. Amma Allah ya ba su aminci guda biyu. Ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim. Muddin kana nan duk abin da za su yi sun ci lalai, albarkacinka za mu ƙyale su. Idan kai wafati, ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Muddin akwai masu istighfari, to ana cin albarkacin su. Ko zagin su ake, to albarkacin su ake ci. Yawwa, amma duk ran da aka rasa masu istighfari, to wannan al'umma za ta tashi. Saboda security da Allah ya bata ya kare. To saboda haka wa'annan ababe idan aka faɗe su zaka ce to ababe ne ma'anan ne ba lafzan ba. Yawwa. An Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون في آخر هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. قلت: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا ظهر الخبث. خبث. An karɓo daga sayyidina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tace yakunu fi akhir hadhihi al-ummati khasfun, wato shafewa ko kuma ka ce kisfewa, da kuma wato shafewa da jefewa. Qultu, sai na ce, ya Rasulullah, manzon Allah, ana haliku yanzu ma halaka, wa fina salihuna, kuma akwai bayan Allah nagari a cikin mu? Kala, sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Ya za a yi haka? Manzon Allah ya ce, idza zahara al-khamsu, idan abu mara kyau ya samu yanci ana yin sa a fili. Makon da ya gabata na tunatar da mu hadisin da manzon Allah yake cewa idza khafiyatil ma'siyatu fala tadurra illa sahibaha, wa idza zaharat darrat al'amma. Idan saban Allah ya zamanto a ɓoye ake yin sa, to baya cutar da kowa sai mai yin sa. In ya tuba dama shi kadai sai tsakaninsa da Allah sai a daidaita. Amma idan ya bayyana, to sai cutar ta shafi kowa. Saboda haka musulunci baya son a ga abu mai kyau a yi shiru, a ga abu mara kyau a yi shiru. Idan aka ga abu mara kyau, to lalle ɗayan hanyoyi guda uku a ga cewa an hana abu. Ko dai in akwai ƙarfi na mulki, a hana da ƙarfin mulki. Idan babu ƙarfin mulki, a hana da ƙarfin malantaka ta magana da baka. Idan babu ƙarfin magana, to a ƙi abin da zuci. To amma in ba a yi wannan ba, to sai an cutar ta haɗa kowa da kowa. Allah ya kyauta. Rakami na ɗaya, alkhasfu. Abinda ake cewa alkhasfu huwa inkisaful ardi biman alaiha, ƙasa ta kisfe mutane, wato a kisfe su, shikenan babu su. To wannan akwai abinda ake cewa kisfewa ta baramai, fa innaha jubaru. Yawa, kisfewa ta baramai, mutane ne suke haƙar diamond, daga nan sai suka kai bici, duk rame ne, ko kuma suke haƙar zinariya ko azurfa, ko suke haƙar gold, kwal, ko kuma suke ɗebo farar ƙasa, to sai ƙasar ta faɗa musu.
To wannan ba da shi ake magana ba. Fa innahu jubarun, wannan sun mutu a banza, ba wanda za a tsora a ce ya biya su diya. Yawwa, to ba irin wannan ba. Amma abin da ake magana kasfewar shikenan mutane ne kamar na gari, kawai garin ya dare su fada, shikenan kuma ya haɗe ka Allah ya halaku, in ji yadda mata suke cewa. To wannan Allah ba zai wa al'umma annabi wannan ba. Malamai suka ce to wannan ma'anar zai zama eh to sai wannan eh shine fa malam gadi ya ganshi yawa. A qala Allah ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce fa khasabna bihi, sai muka kisfi ƙasa da shi, bi ƙaruna ƙaruna, wa bidarihi al-arda, da kuma gidansa shi ma muka kisfi ƙasa da shi. Ya mala ya ce wa hadha waqi'un al'ana kaseeran, ya ce wannan yana abkuwa da yawa, wala siyama fil jihati shimaliya, ba kamar jiha ta arewa, wa yusammunahu bi infijaril barakin, suna cewa da shi wato fashewar barakin. Wal to wannan a ita ce fahimtar malam. Eh, shi abin da ke birkan, wato malaman geografiya sun yi bayaninsa, samuwar wasu abubuwa ne ke sa sai wuta ta faru sai ta fito daga cikin dutse. Amma wannan wuta idan ta fito, ai ba wai tana fitowa ba ne domin ta halaka mutane. To wannan fahimta ce ta malam. Amma su wasu malamai abin da suke cewa wannan kisfewa ta ma'ana ake samu. Domin kisfewa yanzu misalin ka ɗauki ƙaruna, shi ne dai Allah ya ba misali da shi, ba kan samna bihi ko wa bidari il arda ko, to bara ka ji yadda ake da ƙaruna. Ƙaruna ne yayi kuɗi. Bara in ɗauko mana farkon maganar. Allah ya bai wa Annabi Musa ismullahi al'azam wanda ake tasarifi da shi. Annabi Musa sai ya kasa abun uku saboda gudun irin wannan illar. Ya sanar da ƙaruna wani ɓangare, ya sanar da Yusha'u wani ɓangare, ya riƙe wani ɓangare. Shi ismullahi al'azam yana da wani abu. Idan ka bi malamai masu magana akan ismullahi al'azam, kai malam kana yawan tashi ka dawo lafiya. A harufa ne idan ka haɗa su to za su baka exactly ismullahi al'azam. Amma idan aka canja haruffan na ismullahi al'azam, idan ka ja za ka iya samun ladan ismullahi al'azam, amma ba za ka samu tasirin ismullahi al'azam ba. Saboda haka su malamai suke bayanin cewa ismullahi al'azam yanzu yanzu sai ka ji an ce aya kaza ismullahi al'azam ne, aya kaza ismullahi al'azam ne. Ai harufa ne waɗanda suka ƙunshi nan. In ka karanta wannan abin ka karanta ismullahi al'azam, amma kai tarkibin sa yadda zai zama kamar namba ta salula, in ka haɗa wayan mutum na buɗe kawai ya ji ƙararrawa. To shine ba za su bari ba. Domin wayar Allah a buɗe take kullum. To da ka haɗa wa'annan sunayen ka danna, to sai ya ɗauka. To da ka ɗauka in dai abin ya je masa, to sunansa an gama. To shi yasa su malamai ba sa son a rinka sakin ismullahi azam wajen amatin nasi, dan yanzu nan ayi ɓaran ɓarama. Shikenan ƙaruna sai ya gane cewa Yusha'u yana da wani ɓangare, ya je ya lallashe shi sai ya bashi, kaga yana da 2/3. Ya zo ya samu Annabi Musa ya lallashe shi ya bashi wannan, ya zama yana da complete na ismullahi azam.
Kawai sai ya nufi kuɗi, ya nufi kuɗi. Kuɗin kuwa Allah ya ce ai ta turo masa hatta kai inna mafatihahu latanu'a bil usbati ulil quwwati. Hatta kai makullan, an ce makullan na fata ne ba na ƙarfe ba ne, amma majiyin ƙarfi ba zai iya ɗaukan makullan suto-suto na kuɗin ba. Majiyin ƙarfi ba zai iya ɗauka ba. Ba wai makullai ba ne na ƙarfe, ka san ko da makullai ne na ƙarfe aka ce majiyin ƙarfi ya kasa ɗaga su, to ai ba makullan ba ƙanana ba ne. Kowane kuma a sutan da za a buɗa dankare yake da kuɗi, ba kaya ba. To da ƙaru da ya ga cewa kuɗi sun samu, kuma al'adar mutane in dai kana da kuɗi to shi kenan kowa ya bi. To idan mutum ya samu kuɗi, abinda zai dosa mulki. Idan mutum ya samu mulki, daga nan kuma sai a tsorace na gaba ɗaya. A tsorace na gaba ɗaya shine a haɗa masa shikenan da malantaka da waye, ya zama shine zai ce a yi kaza a yi, ko a bari a bari. To sai Ƙaruna sai ce to Annabi Musa fa ya fa takura mana. Annabi Musa ya takura mana, muddin muka bar Annabi Musa ba za mu wala ba a garin nan. Ranka yadda ya za a yi, ai da yadda za mu masa sharri, za mu masa, mu rage masa daraja. Aka kira wata karuwa, aka nuna mata wani irin gungume mai zinariya. Wanciya in kika samu wannan, ta ce ranka yadda wannan in na samu wannan ai na ai. Ce to zaki mana wani aiki in kina so mu baki. Me za a yi? Ce ga abin da zaki yi, Annabi Musa zaki wa sharri. Shikenan wannan mace a ranar Idi, Annabi Musa ya tashi ne mutane bayani, sai ya gangaro kan maganar zina wanda ya ga yadda za a yi da shi. Sai Karuna ya ce annabin Allah ko da kai ne? Sai ce ko ni ne, ko ni ne, doka Allah ya tana kan kowa. Sai ce to ai wanci ta ce an saru da ita, an yi zina da ita, kuma ga nan an ta haihu. Wance wace wance ke ina wance sai ta taso. Annabi Isa, Annabi Musa hankalin sai ya tashi cikin jama'a fa. Ya ce ke wance, jikinta ya kama rawa, na haɗa ki da Ubangijin da ya tsallakar da Banu Isra'ila, ya keta kogi ya zama yashi ya tsallakar da su, na taɓa ganin ki? Wallahi baka taɓa gani na ba. Wallahi ka gan shi ya man shi ya ce in maka sharri, abu kaza ya ce zai ba. Kowa ya ji. To daga nan Annabi Musa kuma ransa ya ɓace, ci to Allah kaga ko, kaga ga abin da aka yi man ko, Ubangiji kaga abin da aka yi man ko, kaga ga abin da Ƙaruna ya man ko. To Ubangiji ce na gani a Musa, me ake so? To Ubangiji ni dai so nake kai fushi dan ni. Sai Ubangiji ya ce to je kaman haɗa ka da ƙasa, taima abin da kake so. Annabi Musa ya ce kai, duk wanda yake bayana ya dawo nan, wanda yake na Ƙaruna ya koma can. To dama mutane sai suka soma dawowa, sai suka soma dawowa, sai shahidansa su suka tsaya. Ƙaruna. Kun ji abin da na gaya muku, ai mu ba za mu bi mai gida ba, mu ba za mu bi mai gida ba, mu ba za mu bi mai gida ba. Annabi Musa ya zo ya daki ƙasa ya ce ke kama mai ƙasa, sai Ƙaruna ya ji wani abu kamar lantarki su an ja shi. To da ya gane abin da gaske ne, sai ce kai Musa, da ɗan uwana ne kai ba, kai haƙuri, kai haƙuri Musa, kai haƙuri, na haɗa ka da zumunta, ɗan uwana ne kai ba. Yace ke ba magana ne miki ba ne. Sai ta ƙara jinsa zu, ya sake ba shi haƙuri, sai da aka yi haka sau uku, sai zama ba a ganin Haruna.
Ya dinga tafiya ƙasa. Shikenan sai Ubangiji ya ce, ya Musa, me ake ciki? Ya ce, haba, sai wani ba shi ba, sai wani ba shi ba, goma wani ya sake. Sai Ubangiji ya ce, to kaga kuwa wallahi da Ƙaruna ya nemi taimako da ni da na taimake shi, kawai wajen ka ya tsaya, amma da ya dawo wajena ya ce to Ubangiji ka taimake ni, wallahi da na taimake shi, amma sai tsaya wajen ka. Yi to ni ina zan jin kansa bayan neman sharri. Ya ce eh, ai dan ba kai kai shi ba, ni da ne kaya na ai na san darajarsa. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fattaqiyanna rabbaka. In dai mu'amala ta hada ka da bayan Allah, to dubi Allah, domin abin da ke ma'auni yaranka ko akuyarka ko baranka ko bai da gaskiya, ba ka son ka ji an masa dukan tsiya, aƙalla a kawo shi ƙara. Kaga wane ya mana kaza, aiko zan masa magana, zai ci gidansu, na gode, da Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri, zan masa magana. To kai dan me idan bayan Allah suka yi maka ba za ka iya haƙura ba? To da aka yi wannan ƙaruna ba shi ba maganarsa, kaga an kisfa ƙasa da shi. Ina fata mu lura. Sai mutane suka zo suna, oh, kai, wannan duniya kuma kowa da dai wayansa, wayan a ci baya karewa a duniyar nan. Kamar yawa ne, yo wayan a ci mana, ba gani Annabi Musa, yo waye zai ɗauki dukiyar ƙaruna kuma ba shi ba ne? Ai wayan a ci ne, ai wayan a ci kuma dai kuma ba da irin wayansa ba. Kamar kana nufin Annabi Musa yake, to me ai wayan a ci ne kawai. Karuna ya tafi shikenan, ya bar dukiya himili, shikenan kawai zo ya kwashi garabasa. A'a, labari tun ana nuku-nuku da shi har ya kai kunna Annabi Musa cewa ga abin da ake gaya masa, wai ya kisfar da Karuna ne saboda kawai shi ya samu dukiyarsa, shikenan ya zauna a kai taka haye. Sai ya je gidan nasa, ya yi wa gidan tsawa, ya ce ƙasa ta kama shi. Ƙasa ta ja gidan nasa, baki ɗayan gidan nasa da dukiyar, kawai ta dinga tafiya sai da ya ɓata. To Malam Kadir yaya? Ai kaga wannan sai ka ce fahimtar malam ce cewa hasbu ya haɗa shi da birkanu. Amma abin da su malamai muhaqqiquna suke cewa hasbu ma'anan ne, amma al'ummar annabi a ce su nitse ƙasa, Allah ba zai wa al'ummar annabi haka ba, saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za a yi wannan abun na ma'ana, ma'ana ya zamanto ga mutane ba mutane ba, shikenan kawai. Kamar yadda wani mawaki yake cewa, Ahmad Shauki, wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu zahabat akhlaquhum zahabu. Hali shine dan adam, da zaran an zare wa dan adam hali, to kawai ga yanan dai kawai nama ne da jini yake yawo, amma ba mutum ba ne. Ka ɗauko al'adu waɗanda Bahaushe yake da su a da, ka ɗauko maƙautakarsa ta da, ka ɗauko tadodinsa na da, ka ɗauko tarbiyyarsa ta da, ka ɗauko alaƙarsa da sarakansa ta da, ka ɗauko alaƙarsa da malamansa ta da, ka ɗauko alaƙarsa da ‘'ya'yansa, ka ɗauko alaƙarsa da matansa, ka ɗauko alaƙarsa da sauran mutane na unguwa, ɗaya ne da na yanzu? In ka haɗa ba sai ka ce ba mutane suka rage ba, kawai ga sunan dai nama ne da jini yake yawo. To irin wannan shine maza Allah yake nufi. Mutane kwata-kwata ya zamanto kamar ba na da ba, abin da na da suke in ka aura sai ga ba za ta yiwu ba, nisan ya wuce. To waɗannan mutanen ba su, an shafe su. To wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Yawwa, to sai wanne? Sai mu je na gaba. Yalla ya ba mu gama ba, so nake mu ba abun a hankali. Wannan Malam Kazi ya fito 300 da nawa ne da 80? 339. Yawa, yau so nake ba mu gama rakami ba. Aha, ya ce wa bidarihil arda Yace wal mashu tahwilu suratil insani ila suratil qirdi wal khanaziri. Abin da ke khasfu a nan shine a canja hoton mutum ya zama irin na biri ko kuma na wato ya sunansa alade. Qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatin inda Allah ko man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira fa idza tamadat al-ummatu fi tughyaniha halla biha anwa'ul bala'i. قال تعالى، قال الله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Yace gaya musu ba zan ba ku labarin abin da ya fi illa daga wannan ba, wato samun sakamako daga Allah, waɗanda Allah ya tsine musu, ya fushi da su, ya sanya ƙir'a birai da kuma khanzirai minhum, waje ala mahallin shahida anam namu, waje ala minhumul qiradata wal khanazir. Waje ala minhumul qiradata wal khanazir shine mahallin shahida namu. Allah ya sanya daga cikin su ne Allah ya maida wasu birai, ya maida wasu alhanzirai. To wannan malamai suka ce Allah ba zai yi wa al'umma za Allah sallallahu alaihi wannan ba. A ce yau ga mutanen gari kaza sun zama birai, ko kuma ga mutanen gari kaza yau sun zama awaki, ko ga mutanen gari kaza sun zama alhanzirai. Sai dai kamar yadda bayanin ɗazun ya gabata, Allah zai canja halin mutane ya koma halin birai, tsalle-tsalle, mugunta, shikenan, menene hali dai na biri, amma insaniya ta mutum za a cire musu. Wal khanazir, a mai da mutane a cire musu hali na ɗan adam su zamanto halin alkhanzir. Ana cewa halin alkhanzir yana daga cikin halin alkhanzir rashin kishi. Shi ya sama Allah ya hana musulmi su rinka cin alkhanzir. Wanda duk yake cin alkhanzir to Allah zai mai da shi bayi da kishi. To idan tafiya ta yi tafiya, annabi ya ce yake cewa halin alhanzir ɗin to za a sama wa mutane shi ko da ba sa cin alhanzir ɗin. Kamar yanzu misalin irin yadda ƙiri za muzu, yadda boko ya kimsa wa mutane cewa ɗan boko gidansa da gidan abokinsa duk ɗaya ne. Abin ya yi nisa yanzu. Aboki ya je gidan abokinsa ya shiga ɗakin sai ya zauna, matarsa ta je ta dafa masa abinci ya ci, mijin baya nan. A yi wa mijin waya a ce da shi ai ina nan, ina nan wajen wanci tana kula da ni. Amma ko gezau shi gani yake abokinsa ne. To wannan hali ne na alkhanzir, wa'anda Allah ya musu haka to ya shafi mutuntaka a tare da su, ya mayar da alkhanzirantaka a tare da su. Domin aljanna maza Allah ya ce Allah ya haramta ta ga wanda baya kishin iyalansa. Lalala shi yasa za a ga cewa tsarin gidajen Bahaushe da yake yana da musulunci ya sha bamban da tsarin gidajen Bature, shi da yake baya da kishi. Wa'annan sorayen da kaga ake yi na iyayenmu da kakanninmu ba banza yasa ake yin su ba, duk saboda nuna kishi ne ga iyalai, shi yasa ake yin su. Shi ko Bature da yake ba ruwansa da kishin iyalansa, kawai tsakiyar floti zai yi ɗakinsa, kawai labule zai sa, dama kyamaren duk gilas ya fi yawa, babu wata magana, kawai kana shigowa shigo ciki. To wannan duk suna daga cikin abubuwa waɗanda manzon Allah ya nuna masa, ya yi al'ummarsa bayanin cewa za su faru a zamanin ƙarshen duniya. To waɗannan ababe kuma abubuwa ne waɗanda suke za ka iya cewa ba cewa aka yi a yi ba.
Amma ba za ka iya kautar da mutane su yi wani hakan ba, ba za ka iya ba, tunda abin ya fi ƙarfinka. Ina fata maganar ta fito. To sai wanne ya ce wa ma asabakum min musibatin, abin da ya same ku na daga musiba. Aha, fa idza tamaratul ummati, idan al'umma ta ci gaba fi duguyana a cikin shishigin ta, halla biha anwa'ul bala'i, to sai dangogin bala'i sai ya saukan mata. Allah ya ce babu abin da ya samu jama'a na daga musiba face abin da hannaye suka tsorota ne. Kuma ma kun san wani abu, wai afu an kasirin da yawa Allah baya 100%. Ma'ana duk abin da kuka aikata mara kyau a baku sakamakonsa mara kyau irin wannan. A'a, an kuka yi 10 mara kyau sai a sakan maku mara kyau 2 ko 3, ragowar duk sai a afuwa. Shine wai afu an kasir. To malam kazi yaya ya fito karatun nan? Yalla bai yaya ya fito? To sai mu ci gaba. Barhama kana da magana? To sai mu ci gaba. Sai wanne ne? Ai na dan kau da gani ne. A rakami ai an gama. Ko mu ci gaba da rakamin? To alqadhfu arramyu bil hijarati, abinda ke qazfu shine a dinga jifan mutane da duwar wasu. To shi ma Allah ba zai wa al'ummar annabi haka ba. Qala ta'ala wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin maqul. Wa arsala alaihim tayran ababila, Allah ya aiko musu da tsuntsaye na ababila, ɗairan ababil tarmihin bi hijaratin, wa'annan tsuntsayen suna jifar su da duwar wasu min sijilin, daga taɓan wuta aka yi su. Faj'alahum, kafin kyaftawa da bismillah sai Allah ya sanya su ka asfin ma'aqulin, kamar karmami wajen dabba mai jin masifar yunwa. Kaga ko kufansa ba za a gani ba. To a nan tunda Allah ya bawo misalin yadda jifa take, to al'ummar annabi Allah ba zai aiko masu da duwatsu ai ta jifansu daga sama ba, kamar yadda aka yi wa mutanen annabi Lutu. Mutanen annabi Lutu jifansu aka yi ta yi, sannan aka ɗauki ƙasar tasu aka kisfe ta. Kafin a yi wannan an bai abubuwa da yawa. An ce da aka gaya musu cewa ga abin da zai zo, sai suka ce yo mu a gaya mana, a gaya iska mai zai da mu, iska mai zai da mu, iska mu din za a ce iska ya taba. To da suka zo suka ga abin, sai iska ya ɗauki mutum da raƙumi yadda ka san karmami, haka mutum yake yawo a sama, haka raƙumi da doki suke yawo a sama. To sai suka san abin wannan ba sabon ba, ba wanda aka saba da shi ba ne, domin ba a taba ganin ɗan adam iska yana yawo da shi kamar karmami ba sai a wannan. Da iska da doki da raƙumi, iskan sai ta ɗauke suna yawo da su yadda ka san karmami. Sai zamanto sai suka ce yayi mun sai da zami, sai suka yi haƙa, sai su shiga rami iya cibiyarsu. To idan aka zo sai a tumɓuko su. To da aka gama yi musu wannan majaujawar, sai aka ɗauki garin sai aka kisfe shi.
Sai suka samu kwanaki kenan a cikin wannan musiba.
Eh, sai da suka samu kwanaki sai ana ta masu, a yi masu wannan musiba, a yi masu wannan musiba, kana ƙarshe sai aka yi masu addarbatul qafiya, aka kisfe su. Na me?
Wai ba su ce sun tuba a lokacin?
Ya ai wa'annan kafirai ne na da gaske. Yawwa, kafirai ne na da gaske. Eh, kasan shi kafirin da gaske no go back. Amma ƙaramin kafiri ne yanzu ai kaga a hadisin da ya gabata na kyau, manzo Allah ya ce duk kafirin da muke da su na ƙarya ne. Ran da rana ta fito daga yamma kowa bi zai yi.
Kowa bi zai yi.
A lokaci ya ƙure.
To wannan kaga abin da aka yi mutane Lutu kenan ko? Ina son in tauɗi'a ne wannan akan cewa fahimtar ta fito mana sosai. Wannan al'ummar me ba a yi na ƙaumu Lutin? Ba abin da ba a yi. Ƙarawa da ƙarau abin da wannan al'ummar ta yi babu wata al'ummar da ta taɓa yin sa. Na manta wani gari ne, amma na tabbatar da masu jin labarai za su riƙe. Akwai ƙasar da kotu ta ce ba ta yadda mace ta auri mace ba, namiji ya auri namiji ba. Su masu wannan buƙatar suka ce an taka 'yancinsu. Maza suka fito tsirara suka yi zanga-zanga, mata ma suka fito tsirara suka yi zanga-zanga. An taɓa yin haka a duniya? An taɓa yin haka tun da aka yi duniya? Kuma ba fasawa aka yi ba. Kuma wannan zamanin ana da channel-channel, an sa kuɗi maɗuɗai a kan kawai a yi tallar zina. Akwai wacce aka sa tallar liwaɗi kawai ake. An taɓa yin haka al'ummatai? To saboda kaga Allah ba zai yi wa wannan al'ummar a ce a jefi mutane da duwatsu ba, amma dai Allah zai yi musu abin da yake jifa ne. Kasan koda a tsarinmu na Hausawa, idan mutum yana surkulle yana soki buru sai ya ce anya ko wani ba a jefe shi ba, ko ba haka ba ne? Eh, ya ce anya ko wani ba a jefe shi ba, ai jifa ce. To wannan al'umma kai da ganin wasu yadda suke kasan jifa ce ta Allah. Mutum kwata-kwata ya ƙaurace wa Allah, ya ce ba ruwansa da Allah kwata-kwata. Mutum ya ce lahiran nan ai duk faɗa ake, mutum ya samu abin da yake so kawai. Kai ka san wannan jefaffe ne daga Allah. Kwana nawa za ka yi? Ka gani, ka gani. To wannan shine jifar da ake nufi ta ma'ana. Amma al'ummar annabi Allah ya tsare ta gabarin a jefo mata da duwatsu daga sama. A lokacin da Saƙifa, mun manta lokacin da maza Allah ya fita zuwa Saƙifa, mutanen Saƙifa suka yi wa annabi gatse, suka haɗa shi da wawaye, suka rinka jifarsa shi da Sayyidi Zaidu ɗan Harisata. Manzon Allah ya zo ya zauna wata inuwa, aka turo mala'ikan duwatsu ya zo ya ce annabi ni mala'ikan duwatsu ne, ina son ka ban izini in ɗauko duwar watsin da suka kara Makka, jabala Makka, in ɗora musu in kisa. Manzo Allah ya ce ko kusa, ba na buƙatar haka, ba na buƙatar haka. To wanda aka al'umma ta aka masa kuma daga ba za a jefe su da dutse? Allah ba zai haka ba, Allah ba zai haka ba, sai dai jifa ta ma'ana. Eh, to yankwa Alhaji Umaru, an taba annabi ya haƙura kuma saboda al'ummar tasa, kuma sharrin da ake da shi na lokacin bai kai na yanzu ba, bai kai na yanzu ba. Ya ai lokacin babu wani mutumin da ya yadda da Allah ɗaya ne, annabi shi kaɗai ne yake ƙoƙarinsa. Ya yi Makka taƙiya, ya ce bara in tafi Ɗa'ifa ko zan samu gudunmuwa a can. Ya je can ya samu rashin goyon baya fiye da na Makka. To yaya ai kaga sai ce ba za a haɗa wancan lokacin da yanzu ba, tun da yanzu nan ba inda za ka yi tafiya ta kilomita 1 baka ji kiran sallah ba. Eh, ba yadda za ka haɗu da mutum biyar baka samu mai sallah mutum biyu ko uku ba. To ka gani, ka gani. To ya ce to kaga tunda tarmihin bi hijaratu min faja'alu kasum, to kaga tunda jifa haka take, kaga al'umma annabi ba za a yi musu wannan ba, ko ba a taba jin an yi musu ba, ko? To sai dai jifa ta ma'ana. Yawa mutum ya rinka ganin cewa shi kan bukatarsa to fa komai zai yi, kuma in ya samu muradinsa to duniya ma ta tashi, kuma in bai samu muradinsa ba komai za a yi a yi, shi zai samu muradinsa. To kai ka san wanda Allah ya jarabta da wannan, kai ka san jefaffe ne daga Allah.
Allah ya kiyaye mu. To sai wanne? To wannan rakami ya fita. To عن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. فقال رجل من المسلمين: يا رسول الله، ومتى ذاك؟ قال: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. An karɓo daga Imran dan Husaini, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce a cikin wannan al'ummar akwai kisfewa, akwai shafewa, akwai jefewa. Faqala rajulun min al-muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmai ya ce, ya manzan Allah, yaushe za a yi wannan aika aika? Ƙala, sai manzan Allah ya ce lokacin da za a yi ta, saurara ka ji. Iza zaharatil qainatu, idan mawaƙa mata suka yi yawa, ba dangin iya ba na baba, rana tsaka kata sai a sai kayan kiɗa saboda kallon cewa ita ce gajerar hanya ta tara kuɗi. Yawa yawa, ba dangin iya ba na baba. Kwanaki na tunatar da mu, na ce ni ina da suka akan yawan kiɗe-kiɗe da ake yi, musamman a ce wai zikirin Allah ba za a ji shi ba sai ya ji kiɗa rankam, wai kana kiɗa za a ji ambatan Allah, yaban manzan Allah ba za a ji shi ba sai ya an haɗa masa gitar, kayan kiɗa sun haɗu rinkif, kana wai za a ji yaban manzan Allah. Haba jama'a, haba jama'a, ni dai ina da suka, eh ina da suka, kuma ni fahimta ta shari'a ce za ta juya mutane, ba mutane ba ne za su juya shari'a. Eh saboda magabata ba haka suka yi ba. Zamanin shehananmu shomanciyan Allah ƙara musu yadda, an ce idan zakirai suna zikiri suka canja kari sai ce a'a, karin da ake nada shi za a yi ta yi. Canja kari ma bai yadda ba. Kuma duk sadatin nan namu da suna nan, wannan abin da ake ba za su yadda ba, ko ba za su bari a yi ba. To kuma sai a ce kuma abin daidai ne? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ni wanda ya ce fahimta ta. To iza zaharatul qainatu, idan mawaka zabiyoyi suka yi yawa, idan misalin mutum makiɗi ne ya haifi yarsa ta kama kiɗa, mana buƙatar sai me ta yi daidai. Amma yanzu yar malami za ka samu kawai ta je ta tara kayan kiɗa, ko ɗiyar wani muridi ko ɗiyar wani mutumin kirki, kawai ta botsare ta samu kayan kiɗa, kawai ita ma ta zama shikenan sai ta shirya baitocinta. Ai ba shigegen bace ke da illa, amfani da kayan waƙa. Ai a da ana da mawaƙa, farkon faiza ana da mawaƙa, amma ba a taɓa jin an zo da kiɗa ba. Ina su tusan ma an taɓa jin an mace shi ma da ya mata waƙa, ya mata kiɗa? Ina goran faida, ina bakan damiya, ina waƙoƙin duk da muke da su ga su nan, babu kiɗa. Amma mun zo mun haɗa kiɗa saboda a ce wai ai zamani ne. Wani zamani? Abinda shari'a ta hana tun farko sai kuma a ɗauko shi a ce zamani ya wani a zamanin annabi ne, an shafa annabi Muhammad ne wani ya zo. Ni dai ina ganin wannan ba daidai ba ne. Iza zaharatil qainatu, idan zabiyoyi mawaƙa suka yi yawa ga sunan, wal ma'azifu, da kuma kayan kiɗa, molaye, gita, ganguna, kalangai, ya zamanto sun abu. Yanzu ba an kai ana da studio, kawai in ka shirya waƙa sai a je studio sai a yi maka kiɗan da za ta abin nan, sai za ta daidai da wannan abin. To wannan ai ba za ka ce daga shari'a yake ba.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu, da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu, Da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasan mu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.